أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wunin wannan wuni mai tarin albarka na Alhamis, daren Juma'a, 6 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 7 da watan 4 watan Afril, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A jiya mun kwana watan a aya ta 61 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Yasin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Yau za mu ƙara maimaito tun daga aya ta 60 daidai, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Allah ya ce: alam a'ahad ilaikum ya bani Adam. Ashe ni Allah subhanahu wa ta'ala Ban yi alkawali ba da ku ya ku ayan annabi Adam? Nan istifhamu tawbih Allah yake. Allah ce ban yi muku wasiya ba. Alkawalin Allah a nan ma'anar wasiyar Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ni Allah subhanahu wataala ba na yi muku wasiya ba ku ɗiyan annabi Adam. Wace wasiya ce Allah ya muna? Allah ta'budu shaitan. Ma'anar wasiyar tun daga babanmu ne annabi Adam, tun lokacin da abun da ya faru ya faru da annabi Adam watan a aljanna shi da Iblis. To sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa wannan fa maƙiyinmu ne, abin riƙo, maƙiyi na gidan gaba. To shine Allah ya ce alam ahad ilaykum ya bani Adam, ashe ya kuɗin annabi Adam ba na wa babanku wasiya ba da ku karan kawunanku, Allah ta'budu shaitan, kada ku bauta wa shaitan, ma'ana kada ku wa shaitan da'a cikin abun da duk zai kira ku ku saba min. Jama'a mun fahimta? Ubangi subhanahu wata'ala ya ce Allah ta'budu shaitan, ma'ana kada ku wa shaitan da'a, ku masa biyayya a cikin abun da yake kiran ku zuwa gare sa, ni kuma mahalicci ku ku saba min a rayuwa. Domin shugaban halitta annabi Muhammad ya karantar da mu idan ga umarnin Allah, umarnin kowa karto ne. Muddin Allah subhanahu wa ta'ala zai umarni, to duk wanda zai umarni a rayuwa dole a haƙura da nasa umarni. Jama'a mun fahimta? Ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba da'a da wani abun halitta wanda Allah ne ya halicce sa, ba shi ba ne ya kansa gun sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ma waye, idan abun akwai saɓon Allah a cikin al'amarin, wallahi gwara ku raba hanya da shi daga samun Allah subhanahu wa ta'ala. Zaman ka lafiya a rayuwa shine ka saba ma kowane ne a rayuwa, matuƙar Allah subhanahu wata'ala zai shiga farin ciki. Amma kuma idan zaka bakanta wa Allah da rayuwa, to koma waye ku raba hanya da shi. Allah ya ce Allah ta'budu shaytan, kada ku bauta wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Yadda al'amari yake, shaydan kin nan fa maƙiyinku ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Aduwwun maƙiyi ne, ƙiyayya ce kuma ba ƙarama ba. Allah ya ce mubin, ya fitar da ƙiyayyarsa fili, ya nuna wa babanku annabi Adam. Me yasa ba za ku riƙe shi a matsayin matsayi baki ba? Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna ma yad'u.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Inna shaytana, tabbas shaydan Iblis la'natullahi alaihi, lakum aduwwun, gare ku kudiyan annabi Adam makiya ne. A duk duniya baka da maki na gidan gaba kamar shaydan. Allah ce fattakhiduhu aduwa, dan haka kuma ku riki shaydan a matsayin dan adawa, maki na gidan gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah ce idan ba ku sani ba ma ku sani, kullum abun da yake yi shine fafatuka, yana farfagandin, yana kamfaikin ku ne zuwa ga wutar jahannama. Allah ya kare mu. To Allah ce innahu lakum aduwwun mubin, shedan gare ku makiyi ne wanda ya nuna kiyayya mai girman gaske a gare ku. Sai Allah ya ce wa ani ibuduni, da haka ku bauta min, ni Allah ni na fi cancanta da abota min. Jama'a ba haka ba ne? Allah shine mafi cancanta da abota masa. Wannan shine abin da kafirai suka kasa, abota wa Allah shi kariya. Allah ce wa ani ibuduni, ku bauta min ni kadaya, kada ku kuskura ku hada ni da wani a wajen bauta. Allah subhanahu wataala baya ƙaunar ka hada shi da wani wajen bauta. Ubangi subhanahu wataala baya son shirka. Shugaban halitta annabi Muhammad wani tambaye sai ya ce ya annabin Allah, ayyu dhanbin a'zam, a duk duniya wani laifi ne yafi kowane laifi zama babban laifi a rayuwa, laifin da idan mutum ya yi sa ya fito criminal a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Idan kana neman ɗan ta'adda na gidan gaba a wajen Allah wanda yake ta'addanci ƙatoto babba, wani laifi ne? Sai annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya bayan Allah shi ne ya halicce ka. Ba wani laifi mafi girma a rayuwa da ya huce mutum ya sanya wa Allah kishiya. To Allah ya ce wa ani ibuduni, ni Allah ni na fi cancanta da abota min ni kadaya, kada ku kuskura a washi dan da a cikin abin da yake kira. Allah ce hadha siratun mustaqim, yin biyayya gare ni, bauta min, da kuma saba ma shedan cikin abin da yake kiran ku gare sa, Watan shine hanya madaidaiciya, shine tafarki miƙaƙƙe wanda idan kun bisa kun kai da tudun mun tsira nan duniya da alkiyama. Jama'a mun fahimta, idan mutum ya riƙe Allah da bauta a duniya, ya kau da kai ga da'awar shedan, shedan fa a cikin komi na rayuwa wallahi da'awa yake yi. Duk wata fage na rayuwa shedan yana fitowa yana ta'awarsa, yana farfagandarsa. Zamanka da iyalinka sai ya shiga a cikin gidan, zamanka da abokananka sai ya shiga, a kasuwancinka shiga yake yi, a karatunka shiga yake yi, a duk wata mu'amala taka na aikacewar rayuwa kutsawa yake yi. Kai hatta cikin sallarka, hatta cikin sallarka shi dan wallahi sai ya zo maka. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce mana idan ka ji kana sallah kana wasuwasi, to wannan shedan ne ya zo maka, sai kai isti'aza. Ba gashi ba a masallaci a Madina annabin Allah yana sallah, sai ga wani shaidanin ibilisi aljani yake so ya keta ya biya gaban annabin rahama Annabi Muhammad. Sai ga manzon Allah yana tare sa da hannayensa da hannunsa yana bugunsa, annabi yana gurgusawa yana bugunsa. Sahabbai da yake su ba su barin ta kwana, akwai su da binciken kwakwaf, suka tambayi manzon Allah, sabuwar sunna ce ana sallah kuma ana buga ana tura hannu? Manzon Allah ce shaidani ne yake so ya biya gaba garan ni kuma na hana sa. Kaga shi ta ko ina wato shaidan yana ƙoƙari ya shiga cikin al'amarinka na rayuwa. Wani bawan Allah ya yi ajiyar kuɗi, ya aje kuɗi irin wannan tsofin a gina rami a sa kuɗi a aji, ya turbuɗe kuɗinsa, ya zo ɗoka sai yarsa ina ne ya aje kuɗin, ya nema sama da ƙasa a inda duk yake tunanin ya kai kuɗin ya rasa su. Sai ya zo wajen malami yana fatawa, ya ce akramakallahu, a taimaka min, kuɗi na aje na rasa inda na aje su. Malam ce je ka raka a 12, kada ka kuskura kai tunanin duniya, kada ka kuskura ka kawo wani abu na duniya a cikin sallarka, ka tsayu tsab duk wani tunani ka yi sa. Ya ce malam an gama. Ya zo ya kabbarta, sai shi ɗan ya zo mai tanan ya kauce, shi ɗan ya zo mai tanan ya kauce. Aka samu aka yi raka a farin da kyar, bai tunanin komi ba. Aka je raka a ta biyu, aka fara, in shi ɗan ya zo mai tanan ya kauce, in ya zo mai tanan ya kauce, aka ida ta da kyar, aka an samu a yi raka biyu ko, sai ya tashi zai yi wasu. Bai ida karatun Fatiha ba, shi sai ya ce mai hurin kudinka suna huri kaza. Yau ai daga nan sai ya gaggauta, wato aka yi da sallar ya buƙatar tabiya. To ta ko ina shi ɗin zo maka yake yi. Allah ce wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim, ku bauta min ni Allah, wannan shine tafarki madaidaici wanda idan ka riƙe zaka shiga aljanna. Allah ya datar da mu. Sai Allah yake ba mu labarin irin ta'asa da ta'addanci da shi ɗan yi a rayuwa. Allah ce wala qad, kaga ga wawun tazo, ga lamun tazo, kuma ga ɗan tazo. Gun maluman balaga idan abun nan suka haɗu guda uku to taukidi ne na gidan gaba. Allah ya ce wala qad haqiqan
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Allah ya ce wala qad adalla minkum jibillan kathira, haqiqan shedan ya batar da mutane diyawa, jibillan bi ma'ana unasan, al'umma diyawa, jama'at khalqan kathira, shedan yayi silabatar da su a rayuwa. Allah ce tawaga da suka wuce a rayuwa, mutane daban-daban, ƙarni daban-daban, shedan yayi ƙoƙarin ya cusanya musu botar wani wanda ba Allah ba. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Wallahi shedan makiyin mu ne. To Allah ya ce wala qad adalla minkum jibillan kathira, haƙiƙan ya batar da al'umma mai ɗimbin yawa daga cikin ku, amma ba ku gane ba. Shedan kullun yana da tawagarsa, duk safiya idan safiya ta waye yana turo ma'aikatansa su je su yi ɓanna a doron ƙasa, su je su yi ɓanna a doron ƙasa. Haka annabin rahama ya gaya da mu. A kullun shiɗan yana fitowa ne da tawagarsa, kowanne a tura sai ya je ya ta'asa a doron ƙasa. To idan ba ka yi hankali ba sai ya hana ka wannan, sai shiɗan ya hana ka kallon titi, ya ce wai ka dibi wa'azin shiɗan, idan ka zauna kana kallon titi to za ka dinga kallon matan mutane, to gwara ka fiddo lido da kwas ka buga wannan maganin wannan musibar kenan. Wannan wa'azi ne na shiɗan. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To kullun shiɗan wato yana ɗora mu ne zuwa ga Abin da yake musiba kuma abin da shi yafi buƙata wa ɗan Annabi Adam shine yayi bid'a. A kullun yana son ya ga kana tusa wani abu a cikin addini da sunan addini, wannan abin ya fi bukatuwa wa shaidan bisa da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya yi bid'a a rayuwa shi ne abu mafi soyuwa ga Iblis bisa da ka sabon Allah subhanahu wa ta'ala, domin mai sabon Allah ya tabbatar da cewa sabon Allah yake yi, amma wanda yake yin bid'a a rayuwa gani yake addini yake yi. Jama'a mun fahimta? Allah ya kare mu da tarkon shaidan. Sai Allah ya ce:
هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Yanzu an taru alkiyama kenan, a fagen alkiyama ake magana. Allah ce hadhihi, wannan fa waccan fitar da kuke gani, hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, ita ce hutar jahannama da aka muku alkawali, aka gaya muku cewa duk wanda bai bi Allah ba, bai tsarkake aikinsa ba yayi dan Allah subhanahu wataala, bai zamanto mutum mai jin tsoron Allah subhanahu wataala ba, bai bi karantarwar shugaban halitta Annabi Muhammad ba, idan ya je alkiyama Allah ya tanada masa wannan. Allah ya kare mu. Jahannama kenan. Wallahi jahannama ba daɗi, jahannama musiba ce. Ka dibi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce jahannama tana linzami, wato linzami guda bakwai, linzami guda bakwai, kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Linzami zimam ta da zimam guda bakwai, kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Amma idan jahannama ta yi yunƙuro sai ta girgiza da wa'annan mala'iku. Kuma wannan jahannaman fa, hadisi sahihi na Annabi Muhammad ya ce lokacin da Allah ya halicci jahannama fara ce, sai Allah ya ce wa mala'iku su hura ta, sai da suka yi shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 70,000 suna hura ta wata jahannama, sai ta koma jajawur. Sai Allah ya ce ku ƙara hura ta shekara 70,000. Suka hura ta shekara 70,000. Manzan Allah ya ce yanzu haka jahannama wato baka irin ce, Allah ya kare mu. Wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad yana a zaune a garin Madina, sai suka ji wani kwatsam wani dutse ya fada cikin wani abu, ba wata halitta a garin Madina ba ce sai ta firgita a wannan lokacin. Manzo Allah ya ce wa sahabbai, kun san abin da ya faru? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabin Allah ya ce musu wani dutse ne Allah ya buɗe jahannama aka jefa sa tsawon shekara 70 yana tafiya, yau ne ya kai ƙarshen jahannama. Shekara 70 yana tafiya, sai yau ya zo ƙarshen jahannama. Allah ya kare. To Allah ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Wannan ita ce hutar jahannama da Allah subhanahu wataala ya tanada ta da kafurai wanda suke azzalumai suka wa Allah subhanahu wataala karan tsaye a rayuwa. Allah ce islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Ku shige ta, ku ɗanɗana kuɗar ku, ku more hutar jahannama dalilin kafircin ku a rayuwar duniya. A cikin jahannama abincin, Allah ya kare mu, abincin ba ciyuwa yake yi ba. Dan Allah ya ba mu labarin sa, ya ce laysa lahum ta'amun illa min dari'.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
La yusmin.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Allah ce laysa lahum ta'amun illa min dari. In jahannama ba sa da kalar abinci, ba su da wani abinci face sai wata irin ƙaya ce da Allah yake narkarwa tare da ruwan ƙuraje ake haɗa musu, ake kaɗa musu wannan abincin. Allah ce la yusminu wa la yughni min ju. Wannan abincin baya sanya kiba, sannan kuma baya sanya mutum ya wadata da yiwuwa. Jama'a mun fahimta? Allah ya kare mu. Kuma Allah ya ce wa sharabun min hamim, abun shan su ruwan zahi ne, ruwa masu ɗimbin zahi, wanda idan ɗan jahannama ya ɗauko zai sha ruwa, idan ya ce a bashi ruwa, to Allah ce wasu ƙubi min ma'in hamim, ko za a shayar da su da ruwa, wasu irin ruwa masu ɗan karan zafi, wanda mutum kafin ya sha duk fatar fuskarsa za ta ƙone. Allah ya kare mu. Sannan kuma wata qatta am'a'uhum, watan hanjinsu suna narkewa, suna kakkatsewa. Allah ya kare mu. Wallahi musiba ce. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad, daga cikin addu'ar da yake roƙon Allah subhanahu wataala a ƙarshen kowace sallah bayan attahiyya, Manzon Allah yana roƙon Allah ya kare shi da wutar jahannama. Kai ma ka dinga roƙon Allah ya kare ka da wutar jahannama. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce da za a ɗauko wanda ya fi kowa more rayuwar nan, wanda ya fi kowa jin daɗin wannan duniyar, a biya da shi gefen jahannama sai gwanda ɗaya, da sai ya manta cewa ya taɓa jin daɗin da rayuwar duniyar nan. Segun ɗaya idan aka biya da mutum a gefen jahannama zai manta da cewa a duniya ya san wani abu da ake cewa jin daɗi. To Allah ya ce islauhal yawma bima kuntum takfurun, ku shiga cikin wannan wutar, ku ɗanɗana ta, ku more ta bisa dalilin kafirci da kuka wa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, a yau fa musu Allah subhanahu wataala mun taushe akan bakunan su. Suwaye? Kafirai kenan. Akwai wanda inin alkiyama malam wallahi damar magana ba za a bashi ba. Allah ce fala yu'dhanu lahum faya'tazu.
فلا يؤذن لهم فيعتذرون.
Ire-iren wa'annan mutanen mushrikan Allah ce ba za a ma ba su dama ba, ballantana su kawo hanzari su kawo uzuri, inji Allah subhanahu wataala. To idan aka ji kiyama, saboda Allah ya san baki akwai shi da faɗin abin da yake ba haka ba, sai Allah ce nakhtimu ala afwahihim, sai musu Allah mu taushe bakunansu, sai Allah ya hana wa baki magana. To kamar ka tambayi Allah me zai magana, Allah ce wa tukallimuna aydihim, hannaye za mu sanya su dinga ba da magana, za su yi wa Allah magana. Hannunka, hannunki shi zai gaya wa Allah duk irin abin da kike a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Allah ce wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, sannan kuma kafafunsu su dinga shayar da abin da suke dinga gaskata abin da hannuwa suke ba da labari, suna masu shaida akan wannan al'amarin a rayuwa. A inin alkiyama Allah ce baki fa ba zai magana ba, balantana kai ƙarya. Allah ya ce hannu za mu sanya, hannunka za mu sanya yayi wa Allah bayani, sannan kuma cine suna masu gaskatawa, suna masu ba Allah subhanahu wataala shaida. A wata aya Allah ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuz'un. A ranar da Allah subhanahu wataala zai tattara maƙiyan Allah subhanahu wataala zuwa hutar jahannama, Allah ce fahum yuz'un, za a koro su, a kada su yadda ka san makiyayi yana kada shanu da awaki in za a je wajen kiyo. Allah ce hatta idza ma ja'uha, har sai sun zo gab ga su ga jahannama, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum. Allah ce jin su duk abin da ka saurara a duniya wallahi sai kawo Allah bayani. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka saurara a duniya sai kawo Allah bayani. Jin su Allah ya ce zai yi shaida a kansu. Shahida alaihim sam'uhum, jin su zai wa Allah bai shaida, wa absaruhum da kuma ganin su. Duk abin da ka kalla a duniyar nan wallahi sai kawo Allah bayani. Ka shige cikin ɗaki a cikin dara, ka kamo tashar batsa kana kallo, idan aka je kiyama idan ka za su gawa Allah ga abin da kake kalla idan ka shige ɗaki. Ka hana wa diyar mutane barci, ka matsa mata da message, wallahi idan aka je kiyama duk ƙarya da ka sharara mata a duniya, in an je kiyama sai yawa Allah bayani. Hannunka zai ce Allah ne na rubuta kaza da kaza, lahi na kasa cin abinci saboda ban ganke ba, kuma ka tashi da kwano ɗaya, hannun zai ba Allah labari. Allah ce wa juluduhum, haka fatar jikinsu za ta wa Allah bayani. Duk inda kake yawo kororo kororo, kana yawo da diyar mutane dan kad a ganka, Allah ce fatar jikinka ta wa Allah bayani. Bima kanu ya'malun, game da aikin da kuka yi a rayuwar duniya. Wa qalu lijludihim, sai ɗan wuta su ce watan fatar jikinsu, lima shahidtum alaina, me yasa za ku ba da shaida akan mu? Ba fa wani ne za a kawo balle ka ce an ba shi cin hanci ya ba da abin da ba haka nan ba. Allah ya ce a'a, hannayenka ne da jinka. Shi yasa Allah yake muna hannunka mai sanda akan saurare da gani da kuma zuciya. Allah ce inna sam'a
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kun ga ji, duk abun da kake saurara ka sa ekutar ba mai jin ka, kana sauraron abun da kake saurare. Allah ce idan aka je kiyama wannan jin kunnan da Allah ya maka sai Allah ya tambaye ka bi ka jiya da su. Wallahi wani yana nan tun da yake bai iya sanya Qur'ani na minti 5 ya saurara ba, bai iya sanya wa'azi minti 5 ya saurara ba. Ke na rantse maka da Allah, wani idan aka sanya wa'azi tashi ma yake daga wurin. Amma duk wani mawaƙi, duk wani ɗan iskar mawaƙi ya san sa, ana sanyawa sai ka je na cewa wallahi na tuna da an sanya a wuri, sai ya tuna da wasu tsohin abokanansa. Ke wannan ba a lalace ba? To idan aka je kiyama kunnen ka za su gaya wa Allah ga abin da ka saurara. Haka ganinka abin da kake kalla zai bai wa Allah labari. Inna sam'a, kaga ji, Allah ce wal basara da kuma gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce dukkaninku, dukkanin wa'annan ababen abin tambaya ne gaban Allah subhanahu wataala. To za su dinga cewa in watan fatar su, lima shahidtum alaina, me yasa za ku ba da shaida akan mu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Ubangijin da ya baiwa ya baka damar yin magana a duniya shine ya ba mu damar yin magana a yau alkiyama. Wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra. Kad ku manta fa, shi Allah shine ya halice ku a farkon al'amari a rayuwar duniya, shi ya zo da ku. Wa ilaihi turja'un, kuma ga Allah za ku koma. Yau an shiga hannun Allah subhanahu wataala. To shine Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau fa za mu taushe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannayensu su dinga muna magana, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sannan kuma watan cinanuwan su dinga baiwa Allah shaida game da abin da suka aikata a rayuwa. Sai Allah ya ce
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Allah ya ce walau na sha'u latamasna ala a'yunihim, da musu Allah subhanahu wataala mun ga dama, latamasna ala a'yunihim, da Allah ya toshe akan idanunsu. Ma'ana kamar yadda Allah ya toshe zuciyarsu, ba sa ganin gaskiya, ba sa fahimtar gaskiya, ba sa jin gaskiya, haka da Allah ya ga dama mai iko ne Allah ya taushe idanunsu ba sa gani. Jama'a mun fahimta? Allah ce da musu Allah mun ga dama da mun taushe ganin su, ba sa ganin wani abu na gaskiya, kamar da Allah ya toshe zukatansu a rayuwa. Fastabaqu sirat, za su dinga yin gaugawa suna wato rigangantu zuwa ga tafarki. Allah ce fa anna yubsirun, ta yaya za a yi su gane hanyar Allah subhanahu wataala? Ai idan wannan ta ciki ta lalace, to wallahi komai ya lalace a rayuwa. Inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. A cikin jiki annabi ya ce akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkanin jikin mutum ya gyaru, idan ta lalace komi naka ya lalace, zuciya kenan. Shi yasa yi ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka a rayuwa. Yi ƙoƙari malam ka yi ƙarfin zuciyarka a rayuwa. Allah ya taimake mu akan mu fi ƙarfin zukatanmu a rayuwa. Me yasa barawo yake sata? Saboda zuciyarsa ce tafi karfinsa. Me yasa mazinaci yake zina? Zuciya ce ta lalace. Me yasa ƴan fashi da makami suke abin da suke yi? Malam, matsala ce ta zuciya. To ita idan zuciya ta lalace, to mutum zai diga dinga kallon kowa kan uban kowa bai da gashi. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara zukatanmu. Shi yasa annabi Muhammad yake roƙon Allah subhanahu wataala, yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya wanda yake jujjuya zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata aka yi maka da'a. Kai ma ka riƙe wannan azkarkin, ka riƙe wannan zikirin, ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala. Domin annabin Allah yake cewa inna qulubal ibad, lalle zukatan bayun Allah baina yadir Rahman, suna tsakanin hannayen Allah subhanahu wataala. Zuciyar bayun Allah suna a faratan Allah subhanahu wataala, yuqallibuha kaifa yasha'u. Allah yana juya ta ga dama, Allah yana jujjuya zukata daga dama. To Allah ya tabbatar da mu.
Shi ne Allah ke cewa walau na sha'u, da musu Allah mun ga dama, latamasna ala a'yunihim, da Allah ya taushe akan idanunsu kamar da Allah ya taushe zuciyoyinsu. Allah ce fastabaqus sirat, za su dinga yin tsere tsere zuwa ga watan hanya. Allah ce kuma fa anna yubsirun, ta yaya za a gani zuciyar ta lalace? Sai Allah ya ce
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Allah ya ce walau na sha'u latamas walau na sha'u lamasakhnahum ala makanatihim, da musu Allah mun ga dama da mun shafe su, mun canza halittar su abin da suke a rayuwa. Allah ce da mun ga dama kai tsaye muna iya canza halittar su a rayuwa, fa mastata'u mudiyan, ba za su iya ko ba za su iya yi gaba ba, sannan kuma wala yarjidu, ba za su iya baya ba. Idan Allah ya ga dama dare ɗaya sai Allah ya canza halittar mutum, ba wanda zai ce ma Allah komai a rayuwa. Allah ce a inda kake a ɗakinka sai Allah ya juyar da kai wata halitta daban. Allah ce ba ka iya yin ba kuma za ka iya yin baya ba a rayuwa. Ka dubi mutanen da Allah ya mayar da kiranga a wata mutanen annabin Allah Annabi Musa, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu doka na kasu yi kamun kifi ranar Asabar, sai suka yi kama za su yi wa Allah dubara. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce kunu qiradatan khasi'in, sai Allah ya nasu birarra kaskantattu. Sai ga mutum kawai an san shi mutum ne da sunan shi kammalalle da matarsa da 'ya'yansa, sai a waye gari gashi ya fito biri cikin al'umma. Shi ne Allah ce da su Allah ya ga dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe halittarsu ya mayar su wata halitta daban, mutum ba zai iya gaba kuma zai iya baya ba. Sai Allah ya ce
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Allah ya ce wa man nu'ammiruhu nunaqqisu fil khalqi, musu Allah wanda muka jinkirta masa muka bashi tsawon shekaru a rayuwa, muka masa watan shekaru masu ɗimbin yawa a duniyan nan, Allah ce nunakkisu fil khalqi, mun tauye shi a halitta. Idan Allah subhanahu wataala ya baiwa mutum wasu shekaru a rayuwa, to Allah ya ce nunakkisu fil khalqi, muna tauye masa wasu halittu a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya shekara 60 a duniyan nan, misali shekara 60, to in ba Allah ya ma mutum tsaye ba, ko cine su kiya, ko idanu su kiya, ko kuma a waye gari haƙoran babu wanda yake aiki, ko kuma a'a gaci nan gaci nan akwai, ga idan akwai, amma kuma babu lahiya, akwai diabetes, akwai tension, ba a tauye mutum ba. Allah ce wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalqi, duk wanda muka bashi shekaru a rayuwa, muka dandana masa duniyan nan ya more ta, to Allah ce nunaqqisu fil khalqi, wato mun tauye sa a cikin halitta. A waye gari mutum bai da idanu, yanzu ba kowa ba ne ke samu ya dace ya mutuwa da idanu, musamman irin wannan zamani na salula, yawan kallon hasken nan yana cutawa idanu. Ba kowa ba ne yake samu ya kare lafiya cinanuwa ya mutu da cinansa normal, saboda yawancin aroma ji ya mana yawa, babu motsa jiki, kuma ga ɗan ƙarancin nama. Ba haka ba ne? Akwai cin nama ko? To ci dai ba, musamman ma irin na shanu, suka ce yana wato yana raunanar da cinanuwa, kuma ba a motsa jiki. Wani kuma ƙugu ba yake riƙe masa, ba ya da ƙiya. Nunakisu fil khaliqi. Allah ya dace da mu. Allah ya ce afala ta'qilu, ashe ba za ku hankalta ba? Allah ce ba za ku gane wannan karatun ba? A wata aya Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'd
الله الذي جعل لكم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد قوة ثم من بعد قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة.
khalaqakum min dha'fin min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di dha'f
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد
Yasha wa huwa al-alimul qadir.
ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin, Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, digon mani. Ka zo a duniya kana watan baka iya yin komi. Dukkanin wannan ba wanda ya makansa wanka yana jariri, ko akwai? Kowa masa ake yi. Ba wanda ya wanke kayansa yana jariri, kowa wanke masa ake yi. Ba wanda ya kama ruwa yana jariri, kowa masa ake yi. Wannan ba rauni ba ne. Allah ce Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, kai tafiyar ma ba wanda ya iya ta kai tsaye da zawarka duniya da iya tafiya babu. To shine ya halice ku daga rauni, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sannan bayan wannan raunin sai Allah ya sanya muku ƙarfi, sai ga matashi kana ji da jiki a jini a jika, kana ji kana iyawa. Shi yasa wallahi ƙalubale gare mu matasa, duk wanda Allah ya morar da shi wannan rayuwar ƙarfin jiki, yi ƙoƙari ka baiwa Allah lokacinka, yi ƙoƙari ka baiwa Allah lokacinka. Wurin da ake karatu alƙur'ani ya zamanto kai ne gaba, masallaci matasa mu zamanto mu ne gaba, makaranta mu ne gaba, duk wani aikin alkhairi a waye gari mu ne gaba. Amma ma'al asfi shadid, yau matasanmu sai wanda Allah ya kiyaye guguwar zamanin nan. Idan mutum bai shaye-shaye yana ɗan gudde-gudde, in bai babu gudde-gudden kuma ana can wajen kallon sarbe da shirme, ana kallon ƙwallo, sai ga mutum gashi matashi sai ya ɓata lokacinsa a kallon ƙwallo, amma bai iya zauwa wa'azin minti 10, bai zai iya ba. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce sab'atun yadhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah zai sanya su a ƙarƙashin ƙunarsa ranar babu wata ƙuna sai ƙunar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin sai annabi ce wa shabun nasha'a fi ta'atillahi ko fi ibadatillahi, da matashin da ya tashi a cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sai Allah ya sanya mutum, watan ya sanya masa ƙarfi bayan rauni, sai ga mutum matashi. Summa ja'ala min ba'di da'fin ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, bayan wannan ƙarfin ba sai kuma a waye gari mutum ya juyo kuma kwantar alanver, sai a waye gari kuma mutum tayyiya ba zai iya yin sai da sanda. Min ba'di da'fin, min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, kuma ga hurhura ta cika kai. Idan ka ɗauka shekara 30 da suka wuce, masu dakon yanzu suke yin dako suna ɗaukar buhuna suna sanyawa, ko ya zamanto telam na dabino ko wani abu, yau in aka ce su yi wallahi ba za su iya ba. In ka aje masa miliyan 10 wallahi ba zai iya ba, saboda an kai wani matsayi na rayuwa ba za a yi ba, za a yi ba. Na iso fil khalqi kenan. Wannan ayar ta yi aiki a nan. Sai Allah ce ya khluqu ma yasha'u. To Allah subhanahu wataala shi ke halittar abin da ya ga dama, wa huwa al-alimul qadir, shi Allah masani ne kuma al-qadiru, wanda ke kaddara al'amuransa baki ɗaya. Jama'a mun fahimta? Idan ka waye gari baka da idanu, Allah ce kaddarawar Allah subhanahu wataala ce. Idan baya ta kiyawa mutum baya wasu shekaru, Allah ce qadirun, shi Allah ya san me yasa yayi wannan. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah ya ce wa ma 'allamnahu shi'ra, musu Allah subhanahu wataala ba mu karantar da manzon Allah waƙa ba. Wa ma 'allamnahu shi'ra, wannan ha'un ta'udu ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba mu koya wa annabin Allah waƙa ba, domin mutanen Makka kafirai suka ce ai abinta annabi yake karantawa na alqur'ani wannan waƙe ne, waƙa ce, mu ma mun iya. To Allah ce wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, kuma bai dacewa da annabin Allah ya zamanto mawaƙi, domin waƙa ba aikin yi bace. Duk da wasu suna ganin sana'a ce, wai neman abinci suke yi. Alhali malumai sun yi maganganu da yawa akan waƙa. Sannan kuma waƙa tana da sharri da ba sa ƙirguwa. Na daga cikin sharri sauraron waƙa ko kuma yin waƙar, yufsidul qalb, waƙa tana lalata zuciya.
Waƙa tana lalata zuciya, wa yumbitun nifaq, sannan kuma waƙa tana sanya rashin lafiya da munafici, kamar da wani ɗaya daga cikin magabata ya faɗa. Daga cikin sharrin waƙa ko kuma sauraron waƙa ko kuma yin waƙar, waƙa tana shafe son Alƙur'ani da zuciyar wanda yake yin ta ko wanda yake sauraranta. Abu guda biyu ba su haɗuwa, ba za shi ba a haɗa son Alƙur'ani a zuciyarka kuma a haɗa son waƙa a zuciya. Da ‘yan Inuwa da kuma Minshawi ba sa haɗuwa wuri guda wallahi. Da Arafat da Sudaisu ba sa haɗuwa a wuri guda, dole ɗaya sai ya ɗauki wuri. Waƙa da Ƙur'ani ba sa haɗuwa. Abu na gaba ‘yan uwa, daga cikin sharrin waƙa ko sauraron waƙa, tana hana mutum aikin Allah subhanahu wa ta'ala, tana hana mutum ibada, tana hana mutum ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kai malamai suka ce daga cikin irin su Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce wallazi shahadnahu nahnu wa ghayruna, abin da muka gani yau da gobe a rayuwa da mu da wasu mu, wa arafnahu bitajarrub, kuma muka gan shi abin da ya faru a zahiri, annal aghani sababul lil uqubat fi dunya wal akhirah. Yace ita waƙa da sauraranta, yinta da sauraranta dalili ne na Allah shi mutane azaba a duniya da alkiyama. Yace babu wasu al'umma da za su zamanto a samu mawaka a cikinsu da kuma masu son sauraron waƙa illa sallallahu alaihim al'adu, face sai Allah ya dora makiyinsu a kansu. Idan al'umma ta jarrabtu da mawaka da kuma sauraron waƙa, to Allah yana ɗora makiyanta a kanta, sannan kuma Allah zai jarrabe su da ɗaukewar ruwan sama, sannan kuma Allah zai jagorantar da su mutanen banza. Wannan maganar kadibin Madarijus Salikin, mujalladi na 1 shahi na 50, Ibn al-Qayyim ya yake wannan maganar. Al-Imamu Malik, muna cewa Malikiya muke yi ko? To Imamu Maliki yake cewa game da sauraron waƙa, ya ce al-ghina'u inna ma yaf'aluhu al-fusaqu indana. Yace idan kaga mutum yana waƙa ko yana sauraron waƙa a mazhabar mu ta Malikiya, inji Maliku, ya ce fasiki ne kawai. Wannan wadan mazhabar Malikiya ne kuma wai an bato yake yi, sai a cashe piano, a buga ganga, a ce manzon Allah ake ma waƙa, a more ana jijjigawa, wai annabi ake ma waƙa, wai da sunan yaban annabi ne. To Maliku ya ce duk wanda yake wannan a wajen mufasiki ne, ba dan Malikiya ba ne. Imamu Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce sima'ul aghani fisqun, sauraron waƙa ya ce fasikanci ne. Sauraron waƙa, in ji Imamu Abu Hanifa, ya ce sauraron waƙa fasikanci ne. Ya ce wattalazzuzu bihi kufrun, ya ce jin daɗin waƙar ƙaramin kafirci ne. Mutum ya ji yana shauƙin waƙar, ya ce ƙaramin kafirci ne. Al'imamu Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce alghina'u lahwun, waƙa wasa ce, makruhun, sannan kuma a matsayinta a gunmu makaruhu ce, a wace wadda an kyamace ta. Ya ce yushbihul batil, tana kawa da abin da yake ɓanna. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce al-ghina'u yanbutu nifaq bil qalb, ya ce sauraron waƙa yana sanya munafici a zuciya, da haka fala yu'jibuni, ya ce baya birgani. Wannan maza a immal arba'a kenan ko duk duniya da su ake koyi. To mun ji maganganun su akan waƙa. To shine Allah ya ce yake cewa yake mukafirai raddi, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, musu Allah mu karantar da shi ba waƙa, kuma bai dacewa da annabin Allah ya zama baƙi. In huwa illa dhikr, sai dai shi wannan abun ambato ne, abun karantawa ne, tunatarwa ne. Alqur'ani tunatarwa ne. Wa anzalna ilayka dhikra, kaga alqur'ani kenan ko, abinda za a tinga tunatar da mutane. Sai Allah ce wa qur'anun kuma abun karantawa ne, abun da ya kamata kowanne mazanmu da mata mu runguma mu karanta ne a rayuwa. Duk duniya ba abin da ke qur'ani alkhairi wallahi. Me annabi yake faɗa? Yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Mafificin ku wanda fi kowa alkhairi shine wanda ya je ya koyi alqur'ani, ta'allama, ya koyi karatun alqur'anin, wa allamahu, ya koyar da shi. Shi sa duk duniya, a duniya gaba ɗaya kaf, ba mutane suka fi kowanne alkhairi kamar malamu sai ka da mutane alqur'ani. Allah ce in huwa illa dhikr, shi alqur'ani tunatarwa ce, wa qur'anu kuma abun karantawa ne, mubinu, abun da yake bayyananne, yana cike da hujjoji bayyanannu. Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Allah ya ce liyunzira man kana hayya, domin ya tunatar da wanda yake zuciyarsa tana raye. Domin zuciya kashi biyu ce, akwai matattar zuciya, akwai zuciya rayayya. To shi alƙur'ani yana tunatar da waɗanda zuciya take falke, shine idan aka karanta masa sai ya ji ya natsu, ya ji ya karaya, kamar da Allah ya ba mu labari a Lamfali cewa masu imani idan aka tuna musu Allah wajlat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mai imani ne za a karanta Qur'ani ya ji daɗi, ya ji shauƙi, yana murna, sannan kuma zai ƙara kuzari a rayuwa. Amma kafiri munafiki wallahi bai iya jure Qur'ani. Allah ya kare mu. To Allah ya ce li yunzira man kana hayya, dan ya tunatar da wanda yake rayayye, zuci take raye, take watan cikin ruwa. Wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, kuma azabar Allah ta tabbata ta wajaba akan wanda suke kafirai. Yana bayanin cewa duk kafiri idan ya mutu zai haɗu da azabar Allah. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Wa dhallalnaha
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Wa lahum fiha
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat an aidina an'ama, shin ashe ba su gani ba? Anna khalaqna lahum, musu Allah mun halitta musu, mimma amilat aidina, daga abunda hannayenmu suka halitta suka yi. Allah ce an'aman, dabbobi. Allah ya muna jakai, ya muna watan dawaki, ya muna raƙuma, ya muna shanu, ya muna awaki, ya muna raguna. Allah ce musu Allah mu muka hai wannan baki ɗaya. Fahum laha malikun, Allah ce su suna mallaki, sun mallaki wa'annan ababen. Mun mallaka muku wannan abun. Duk girman, duk yawan shanu, mutum ɗaya zai iya jagorantar su, haka ba ne? Duk girman raƙumi, ƙaramin yaro zai iya zaunar da shi ya tayar da shi. Mallaka ba ta ƙare ba. Allah ce wa zallalnaha, haka musu Allah subhanahu muka kore musu su wa'annan dabbobin. Famin harakubuhum, daga cikin su akwai ababen da kuke hawa, irin jakkai, irin dawaki, irin raƙumma. Wa minha ya'kulun, kuma Allah ce daga cikin su akwai abin da kuke ci, akwai irin abin da kuke ci, ga irin awaki da su da shanu a yanka ku ci. Kuma ka dibi ikon Allah subhanahu wataala, kullun yanka ake kuma ba sa ƙarewa. Allah ce mu ne muka halitta kuma don ku ne muka yi, to tunda akwai ku kuma za a dinga samu su har abada. Jama'a mun fahimta, dukkanin waɗannan dabbobin Allah ya yi su ne don amfanin kawunan mu wallahi. Kowanne akwai amfanin da Allah ya yi sa. Sai Allah ce walahum fiha manafi, kuma kuna da wani amfani bancin wa'ancin ababen da muka ambata, bancin ci da kuma watan abin da ya shafi hawa, akwai wani amfanin da suke muku kudiyan annabi Adam. Walakum fiha manafi'u wa masharib, sannan kuma kuna shan daga nonon waɗannan dabbobin, daga ciki irin nonon raƙumi, irin nonon saniya, akwai amfani da yawa ƙwarai da gaske. Ka tambayi likitoci su baka bayani game da abin da ya shafi amfanin nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. Bincike a musulunci ya nuna cewa shan nonon raƙumi yana kare mutum da kamuwa da cuta ta kansa.
Yana magance hawan jini, yana magance istoma, yana kara garkuwa ta ɗan annabi Adam a rayuwa. Kaga akwai amfani kenan ko? Allah ce walakum fiha manafi, to kuna da wasu amfani na daban, wa masharib, kuma akwai abun sha daga wa'annan dabbobin, ku tatsa ku sha, ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala da yi muku kuɗin annabi Adam. Sai Allah ce afala yashkurun, yanzu ashe ba za ku gode wa Allah akan wannan ni'imar ba? Shin irin wannan abin da Allah ya muku, Allah bai cancanci a gode masa ba? Idan Allah ya kuma ba su taɓa yin tawaye ba a duk tarihin duniya, ba a taɓa yin rana ɗaya ba daidai da rana ɗaya a ce an samu sandika ta jakkai ta ce wannan ba ta aiki. Wa an taɓa? Sandika ta shanu ta ce ta yi tawaye wa mahauta ba sani da za a yanka a yau, an taɓa yi? Ba su da sandika ko suna da? Ba su taɓa Garba ko kuma tashin yajin aiki ba. Allah ce mu Allah ba mu cancanci ba a gode mana da wannan ni'imar. Kai da za ka ɗauki mutum aiki kuma ya ce ya yi tawaye yau ba zai yi aikin ba, amma Allah ce mu mun fore muku wannan a rayuwar, ba sa tawaye a rayuwa. Shin Allah bai cancanta a gode masa ba? Sai Allah ya ce aya ta gaba.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
La yastati.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi aliha, sai suka wa Allah sakayya da watan godiyar maye, sai suka riƙa koma bayan Allah ababen bauta, suka riƙa wasu ababe koma bayan Allah subhanahu wataala da suke bautawa, inji Allah. Wale su gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya musu a rayuwa, sai suka kama wasu daga cikin watan wasu allolin su na daban suka bauta musu kuma bayan Allah subhanahu wataala. Allah ce fahum yunsarun, wai suna tsammanin cewa wa'annan abun za su taimake su gaban Allah subhanahu wataala. Mutum ya bar Allah ya riƙe wani malami, wai da niyyar in aka je kiyama ya ɗauko shi ya sanya shi cikin aljihu ya kai shi aljanna. Ka san babu mai mulki sa takunci, yana buƙata ya masa labaji da sarbo, yana buƙata ya masa wanke masa ƙwaƙwalwa, ina hankalinsa yake? Allah ce wattakhadhu min dunillahi aliha, sai suka riƙe wasu ababen bauta kuma bayan Allah subhanahu wataala, suna tsammanin la'allahum yunsarun, wai tsammanin su wai sun taimake su gaban Allah subhanahu wataala. Allah ce la yastati'una nasrahum, wallahi ba sa iya taimaka musu, ba sa iya taimaka musu. Duk wanda ka riƙa ba Allah ba, idan aka je alkiyama baka bi karantarwa annabi Muhammad ba, to ba wanda zai ce sai ka wallahi. In ko cikin farti zaman lahiya kake nan duniya, in ka je kiyama ka yi taya ka shiga tashin hankali. In ko cikin farti kana majority a duniya, kana komawa kiyama ka zan cikin opposant, wallahi cikin yan adawa kai dan jahannama zaka. Allah ce duk duniya ba wanda zai zo yayi keme keme ya buga turanci gaban Allah ya ce zai karbo ka, wallahi babu shi. Allah ce la yastati'una nasrahum, ba sa iya taimaka musu a rayuwa. Wa hum lahum jundun muhdarun, su gare su wata tawaga ce, wata runduna ce da take ba su kariya, take halarce, ba ta da amfani, taron banza ne kawai, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce fala yahzunka qawluhum, kad zancen su ya watan ya bata maka rayuwa, kar zancen su ya sanya ka cikin damuwa. Zancen su wa kenan? Zancen kafiran Makka. Kada ya bata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rai, domin sun ƙaryata annabin Allah, sun ce masa mahaukaci, suka ce masa mawaƙi. Annabi fa aka kira da mahaukaci, aka kira da mawaƙi. To Allah ce ire-iren wa'annan zancen, kai annabin Allah da kai wanda ka ɗauki matsayin annabin Allah kana da'awa a cikin al'umma, la yahzunka qawluhum, kada zancen ya takura maka, kakka ji cewa ka ɓata rai dan ai maka wani abu ba daidai ba. Annabawan Allah aka fara ma a rayuwa. Allah ce inna na'lamu ma yusirruna, musu Allah mu ne mafi sani game da abun da suke ɓoyewa na zuciya, duk abun da ke zuciyarsu Allah ce mu mun sani, domin Allah ya san abun da ke cikin zukatan bayonsa. Kafin ka yi magana shi Allah ya san gurinka a rayuwa. Wani fa yana nan zaune, yana nan zaune fa, yana nan zaune, jika 5 kin kirki baya da, Amma Allah ya san cewa a zuciyarsa so yake ya mallaki etaji hawa biyar, sannan kuma so yake tara mata huɗu, so yake samu wata firado ta gida a tekote aje. Allah ce wannan zancen mun san da shi a zuciyarka. Wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanarwa, abin da suke bayyanarwa Allah ce mun sani. Saye da ka sayarwa ku, Allah ce mun sani. Karatun da kuke yi, Allah ce mun sani. Duk wata tattaunawa da ake yi, Allah ce muna sani akan wannan al'amari. Sai Allah ya ce
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Wa daraba lana mathala.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Qul yuhyiha alladhi
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa. Ashe shi dan annabi Adam bai gani ba, mutum bai lura ba, bai san cewa ba. Na awalam yara ma'ana ana nihin bai sani ba. Anna khalaqnahu min nutfa, musu Allah mu muka halicce shi min nutfa, daga digon mani. Digon mani, mani ne Allah ya cakuda amshadin nabtalihi ko faj'alnahu sami'an basira. Allah ce shin mutum bai san musu Allah mu ne muka halicce sa tun yana mani ba? Ba a yi shi ba, balantana ya yi takabburi, balantana yana ganin shi wani ne a rayuwa. Fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi ya zama to mai husuma kuma yana bayyana da husumarsa, yana jayayya ga Allah. Wa daraba lana mathalan, har ya tsaya na buga mana misali. Allah ya ce wa nasiya khalqahu, ya manta ko shi waye, cewa mani ne wanda in ya taɓe sa bai san al'umma ta gano cewa ya taɓe sa, sai ya wanke sa. Har yana tambaya qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim, yana tambayar bayan ƙasashe ƙasusuwa sun daddage sun rugurguje, wai waye zai tayar da wannan ƙasusuwan? Allah ce ka dibi fa al'amarin kaɗan annabi Adam, farkon ka mani ne, mani ne aka cakuɗa ya zamanto jini, ya aka kuma aka maida shi tsoka, har muka sanya maka hannu da kafa da sauransu baki ɗaya, har muka sanya maka numfashi a rayuwa, har ka zo ka yi rayuwa a duniya ka je ka mutu. Duk wannan bai ishe ka ba ishara, sai kawai mu tada ka ne abin a zo a gani. Yanzu da Allah wanda ya kera sarurar nan sai a ce a kunce ta mera ta sai ya zama ya gagare shi. Kafinta zai zo maka flafon a gidanka, don Allah in ka ce ya cire zai gagare shi? Abu ne mai sauƙi gare sa ya cire sa. Gidan nan ta masallacin nan, injinikin da ya ba da fulan in ka ce ya roshe zai gagare shi? Minti 10 sun yawa wallahi. To Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim. Yace wai wa zai rayar da kasusuwa bayan ta narke ta watan ta rurruge? Allah ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra. Ka faɗa musu ya annabin Allah, annabi Muhammad, yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra, wanda ya kera ta a farkon al'amari shine zai tayar da bayan ta mutu, bayan ƙarshe ya narke ya dudduge. Allah ce idan kiyama ta zo, Allah da yayi wannan al'amarin farko na halitta ka babu ka, Allah ce shine zai sake mai da ke a rayuwa. To magatsiyar al'amari. Allah ce wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi Allah akan dukkanin wata halitta, akan kowace halitta Allah masani ne, ba wata halitta za ta koyi masa. Jama'a mun fahimta? Allah ce shi Allah masani ne akan kowace halitta a rayuwa, babu wata halitta da ta isa ta ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bala qadirina ala an nusawiya banana, ya tsuma Allah ce za mu iya daidaita su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Abin da muka faɗa da ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan karatun, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Saƙunan baran addu'a sun yawa a wajena ban karantawa. To duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Wani ya nan kasuwanci ya kiya masa, Allah kai kake sanya al'amari ya ci gaba, to Allah ka ciyar da shi gaba. Wani yana a gidansa babu kwanciyar hankali da iyalinsa, Allah ka kawo masa kwanciyar hankali.
Wani ma iyalin bai da yana son ya samu da za su daidaita su dace, to Allah ka datar da shi. Wani nan dan boko ne, karatu yake, yana ta fama da takardu, Allah ka sa ya dace a rayuwa. Wani yana nan bashi ya mai yawa a rayuwa, Allah ka ɗauke ka biya masa. Wani nan lafiya bai da a jiki, yana tafiya, Allah ka ba sa lafiya. Wani ai aike so, Allah ka bashi mai albarka. Wani kuma yana nan yana buƙatar muƙami ne, Allah in akwai alkhairi ka bayar. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.